Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Ina ce muku welcome duk inda kuke sauraron mu. Wasu ku kuna saurara cikin ƙasar mu United States of America, wasu kuna nan daga Europe, wasu South America, Canada, Australia, Africa, musamman kuma Ghana, Nigeria, Cameroon, Benin, Togo, gashi nan wurare duniya dai. Wasu kun ji shi kai sai wasu kuma daga baya za ku zo ku saurara wannan shiri ko ku kallo. Jiya kamar da kuka sani, mu yi tattaunawa tsakanin Kibla FM da kuma Sheikh Muhammad Awal, na'ibi na babban limamu na Shiyawa na Upper East Region, Ghana. Ya zo mu engage jiya, muka yi alkawali kuma kamar yau in Allah da ya dawo ya zo ya muna sauran bayani. Jiya gaskiya Sheikh Muhammad Awal ya kwantar da hankalin shi, ya yi bayani. Na fahimci point da dama cikin wato discussion da muka have jiya game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau mun dawo mu ci gaba bambanci tsakanin Annabi da Imamu Ali, domin kamar da jiya na yi ma Sheikh Muhammad Awal tambaya, na ce na taba ji wani malami da ya yi magana cikin bayanatin shi ya ce wai Allah ya halicce wato Annabi da Imamu Ali, farkon halittan nan sun kasance abu ɗaya ne, amma wurin aihuwan ce suka rabu, ɗaya bi wurin Abdullah, ɗaya bi wurin Abi Talib. Gudan ya zama ba Annabi, shine wato fiye halitta manzala sallallahu alaihi wasallam, wancan washe ya zama Imamu Ali. Amma shi Sheikh ya elaborate kan maganan nan, ya buɗe maganan nan da kyau. Amma duk da wannan, wasu sun ce wai abin nan a cikin batiniyan wudaya ne, amma zahiri ne wasu suka ce daban-daban. Mun ci gaba. Sa'an nan kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane musulmi mun san shi masumi ne, bai laifi, bai kuskure. Saidina Ali shi kuma masumi ne. Menene bambanci tsakaninsu? Ya kamata maganan duka ya fito. Za mu yi ma Sheikh Muhammad Awal sallama na musulunci, muna ce salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Mr. Fuad. Barka da wanga lokaci.
Barka ka dai, Sheikh, muna fata da kai da iyali kuna lafiya.
Alhamdulillah rabbil alamin, mun gode ma Allah sosai.
Alhamdulillah. Sheikh, jiya na maka tambaya.
Yanzu haka ma Allah na mana ni'ima na ruwa, yanzu haka ma muna samun hadari yanda ya kamata, ina magana da kanka.
Alhamdulillah, Allah sa alkhairi ne. Wato
Alheri ne saboda ga Allah ne shi alheri ne.
Alkhairi ne, amma ruwan kuma wasu kuma yana yi sauko da shi ja musu kunni. Shi sa kai Allah sa ya sauko da shi ne ya zama muku alkhairi insha Allah.
Wannan Qur'ani ya fassara wannan ruwa, ana ce wannan ruwa almatar.
Almatar.
A larabancin Alkur'ani, amma a ruwan da ya zama rahama, Qur'ani na ce man immal ma'u ko imma algaif. Kita Qur'anin kaga Allah na magana ya batun ruwa ya kawo kalmar matar duka, to ruwan azaba ne. Amma ya kawo kalmar anzalna minas sama'i ma'an, to yana so ya gwada maka ya sauko da ruwa ne mai albarka, ko ya ce ma kalmar gaif. Ita Qur'ani baki da kabdun da kaga an kawo kalmar matar, to ruwan azaba Allah ke nufi da shi.
Akwai bambancin ruwan alkhairi na rahama da na azaban nan. Allah kiyaye mu da na azaban.
Eh, insha Allah.
Allah kiyaye.
Ilahi, ilahi.
Wato Sheikh Muhammad Awal, ina son ka doki abin magana ka taka muna wannan wato tambaya, bambanci tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Imamu Ali. Bambanci na farko, kowa san ɗaya ba annabi ne, wancan kuma ba annabi ba. Amma from wannan wuri nan, ina suka gamu, me ya hada su, ina kuma za su rabu? Bismillah, in akwai rabu wannan. Na'am, 35 minutes.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal akibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. حمدا يليق بذاته سبحانه وتعالى الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى، والصلاة والسلام على خير بريته وأتم رسله حبيب إله العالمين مصطفى أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. صدق الله العلي العظيم. Mr. Fuad da masu jinka duniya baki daya, muna cewa assalamu alaikum jami'a wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mr. Fuad, gaskiya in kana saurara na zaka kamar maybe murya na kamar yana shake ko?
Eh, kama ko wani alaman mura kaɗan.
Eh, sabida ba mura bane, babban magana zai maka yau, sai ta karen yana shake ni da kaina, ba murya na ma ba.
Allah akbar.
Magana ne wanda yana bukatan a ce da na samu duniya duka na tattara su kan maganan ga da mai daɗi kwarai. Saboda gaskiya abu ne da yana da ban mamaki yanda musulmai ba mu karanta Alkur'ani ta karantarwan manzon Allah. Kaga musulmi duka ya yarda manzon Allah ya fassara Alkur'ani, haka ne ko?
Wannan haka ne.
To, amma fassarar Kur'anin da manzon Allah ya yi yau shi malumman ke fassarawa shine mas'alar nan. Saboda inda malumman duka na fassara Kur'ani yanda manzon Allah ya fassara, da irin jayayya da zage-zage sine-sinen ga bai zo cikin tsakanin maluma ba. Saboda fassara manzon Allah kan abu guda ya fassara. Fassara annabi bai contradict juna. Balle a ce maluman da ke fassara yanda annabi ke fassara ko suna contradict juna. Mr. Fuad, muna da tafsirin Kur'ani daban-daban guda fudu. Muna da tafsirin Kur'ani bil ibara, muna da tafsirin Kur'ani bil latafa, muna da tafsirin Kur'ani bil kinaya, sannan muna da tafsirin Kur'ani bil hakika. Dukansu kuma tafsiri ne, amma yana da stage-stage ne, marhala ne. Tafsirin Kur'ani bil latafa koko bil ibara shine ka doki ibaran kalmar lugar Larabiya ka fassara Kur'ani daidai da jinka da language Kur'ani. Sannan mu a tafsirin Kur'ani bil latafa, ka fassara Kur'ani daidai da yanda kai ma kai bahasi, kai wani comparative analysis na ayoyi. Maybe ka fassara ayan ga da ayan ga, ko ka fassara wanga aya da wani aya gaban cikin wasu sura daban, wannan kai ma ka yi tafsiri. Sannan muna da tafsirin Kur'ani bil kinaya, ka fassara Kur'ani da ababen da ke kunshe na dunkule a cikin Alkur'ani, kai ka warware su. Alkur'ani ya zo daban-daban da wani wuri Allah ya ce akwai aya mutashabe, akwai gairi mutashabe, akwai ayoyin da ke da rikici, mana ba ku aya ke amma fahimtar shi ke da rikici. Za ka kaman ko zamanin sahabbai wasu su na takasansa wurin fassara wasu ayoyi, in an tambaye su ce ba son ga aya ba. An tambayi Umar bin Khattab wani aya kankan, ya ce a'a, ba zai iya dokon ga nauyi gaban Allah ba in ya fassara Kur'ani da ra'ayin shi, bai san wannan fassara ba. So sannan muna tafsirin Kur'ani bil hakika, ka fassara Kur'ani da hakika, ma'ana 100% me wannan aya ke nufi, kamar da ka ce zahiriya ko batiniya, wannan ana ce mai hakika. To wannan tafsiri ba wanda ya san wannan tafsiri duniya baki daya in ban da manzon Allah da ya fassara Kur'ani sai alayen manzon Allah. Yasa wasu amana na ilimin addinin yana boye ne wurin alayen manzon Allah, in ba ka samu karantarwarsu bayan manzon Allah ba, ba ka samu wannan bayani. Mr. Fuad, kaga manzon Allah ya gwada mana shi da Imamu Ali ya suke, amma inda mutane mun fahimci karantarwar manzon Allah. Yau zan maka comparative tsakanin ayan Qur'ani da hadisi na Mr. Fuad. Allah ta za ka fahimci. In ka koma Suratu Taha, Suratu Taha, za ka ga Allah ya gwada mana wani matsayin annabawa guda biyu a tafiyansu na kai sako zuwa ga Allah. Allah na magana ne da Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, da Allah ce masa izhab ila fir'auna innahu tagha. Annabi Musa, ka tafi zuwa ga Fir'auna, Fir'auna ya yi ketaren iyaka. Kaga wurin Allah ya fara aikan Annabi Musa kada ne da kalma izhab.
Damiri na muhatab, mutum guda kadai, maya ana authorize mutum guda lokacin ne, Annabi Musa. Te wurin Fir'auna ka kai mai sako na, saboda Fir'auna ya yi ketara iyaka. Sai Musa ya roki Allah wani abu, bai ce ban zuwa ba, amma yana bukatan wasu help cikin wannan tafiya. Ya ce rabbi shrah li sadri, Allah ka wanke min zuciya na. Kaga da kan wanga aya ma akwai correction da wasu musulmai ke rena manzon Allah da cewa wai da annabi yake yaro da Allah ke son ya wanke zuciyan shi, kan ayan alam nashrah laka sadraka, wai ya bari mala'ika Mika'ilu da Jibrilu sun zama kaman mala'iku, ya kaman kinsu, suka doki annabi suka kai shi daji, suka bare zuciyan shi, suka fita zuciyan nan suka bare suka wanke, akwai wani dauda dauda ciki. Ko ba kan kaji ana farewa ba?
Eh, wannan wai an yi, ba gaskiya ba ne?
To ga Annabi Musa da kanshi nan, shi ya ce ma Allah rabbi ishrah li sadri, Allah ni ma ka wanke zuciyana. An taba samu Allah kuma ya bare zuciya Annabi Musa da wanke zuciya Annabi Musa? To kaga wani fassarar Qur'anin sunan shi gatana gatana. Amma mu aje wannan gefe, mu zo mu bayanin wannan. Ya ce ma Allah wa yassir li amri, Allah ka yassare min lamari na da ka aike da shinga. Wahlul uqdatan min lisani, ka fidda dukkan wani dunkuli, mana maganganun da an ce da Musa yana magana kamar yana iniya, Allah ka fidda wannan iniya ga bari na, saboda yafqahu qawli, mutane su fahimci magana na. Sai Musa ya roki Allah wani roko. Misa fa ina so mu sai kan ayan ga mu bayani ne sosai, wurin za gane matsayin Imamu Ali da manzon Allah.
Kibla FM. Kibla.
Kana jin da kyau, Mr. Fuad?
Muna jinka da kyawun Kibla FM, Sheikh Muhammad Awal.
Sai Annabi Musa ya roki Allah, ya ce ma Allah waj'alli waziran min ahli. Allah ina roƙonka ka sanya mini waziri, bi mana khalifa na, na'ibi na daga cikin family na, bai ce daga cikin sahabbai na ba. To kaga ka'ida na neman khalifancin wani ba annabi a lokacinsa ko bayansa ba shi wurin annabin da kansa, shi dai annabin ya roki Allah, amma ba annabin ke point wane ka zama khalifa na ba. Balle ma a ce bayan annabi wa an je shura aka iya aka appoint Abubakar, mutane ba ma ba annabi ba. Kaga wannan ya zama ya saba makayin Alkur'ani. Da Musa ke son Haruna ya zama halifan shi, bai ce Allah na aje Haruna, a ce roki Allah, Allah ka sanya Haruna ya zama khalifa na. To mun ci gaba, mun bayanin da nake so. Haruna akhi, Haruna dan wana, waj'alli wazira min ali, Allah ka sanya mini waziri daga alayena, Haruna akhi, Haruna dan wana. Sai ya gwada abin da Haruna zai taimaka mai. Allah ya ce ma Allah ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Allah Haruna zai zo ne ya maye min baya, mana ya zama supporter na, sannan kuma ya kuma taimaka min ya participate a cikin wanga lamarin da ka aikin lamarin annabci. Saboda kai nusabbihaka kathira wa nazkuruka kathira innaka kunta bina basira. Sai Allah da kanshi ya ba da stamp roƙon Musa da ya roki kaman a bari Haruna ya zama halifansa, ayi kaza ayi kazan nan. Allah ce Musa kala kad utita sulaka ya Musa. Allah ce Musa mun karɓi, mun grantin ka dukkan wishes da ka nemi, abun da ka nemi ka request mun grantin ka. A ganin Allah ya tabbatar da ya bari Haruna zama khalifa Musa saboda me? Saboda Musa ya request, ya roki. To da Allah ya bari Musa Haruna zama annabi, Haruna zama wazirin Musa, sai zo gaba cikin aya na 42 ya ce izhab anta wa akhuka bi ayati. Musa ka tafi kai da dan wanka Haruna nan da aya nan ga, wala taniya fi dhikr, kar ku yi wasa a cikin ambata na, kar ku wanda mu, kar ku wanda a ya ce izhaba. A yanzu aka yana nufin domirin mutane biyu, yana authorize mutane biyu. Farko ya fara da Musa ne, izhab ila fir'auna, amma da ya yadda ya associate Haruna da Musa sai ce izhaba ila fir'auna, ku biyun yanzu ku tai wurin fir'auna. Kaga a lokacin Musa annabi ne, Haruna annabi ne, amma annabcin Annabi Haruna yana ƙarƙashin control da leadership annabi wa Musa. Allah sa Kibla FM ana fahimtar karatun nan.
Muna ji.
To sai Allah ce in za ku kai saƙon ma ku bi faqula lahu, ku biyun nan kun te ku faɗi mai, bai ce Musa kada lokacin ba, ku biyun kun te ku faɗi mai, don su biyun lokacin duka annabawa ne, amma da leadership wa? Leadership Musa. Faqula lahu qawlan layyinan, in za ku mai magana ku biyun ku mai magana magana mai laushi, ba hashi ba, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha.
La'alla nan ga, la'alla nan ga ba littamanni ba ne, a litta'kid ne. La'alla ko la tarajiya ko tamanniya bai aiki cikin maganar Allah. Ba kamar Allah na so ce miki zai yiwa possibly, a ba, Allah na faɗi surely kuka mai magana, magana mai kyau, in dai ya shige shi, surely ya tuna da Allah ya kuma ji tsoron Allah. Kala, lokacin sai su biyun suka ce, rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha. Kala la takhafa. Kaga maganar su lokacin Allah na magana da su biyu ne lokacin matsayin su biyun duka annabawa. So matsayin Haruna wurin Musa kenan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Fuad, in ka zo wurin manzon Allah, manzon Allah ya faɗi ma duniya duka magana matsayin Ali a wurin shi, wanda ba wani malamin duniyan ga da zai iya kiya wannan magana. Sai dai malamin ya yarda da maganan, amma bai san interpretation wannan maganan ba. Ko kuma a'a, malamin ya yarda da maganan, amma yana kin wannan magana saboda kan Ali ya zo, yasa bari ya ɓoye wannan magana. Wannan kuma mun tona asirin su kowa ya gane. Manzon Allah ya ce, inda ba wani tambaba, ba wani juya a duba kowane ne, saboda littafin da ake tabbatar da wannan littafi sahihi ne. To littafin ya tabbatar da wannan magana. Annabi ya ce ma Imamu Ali, a lokacin da manzon Allah ya fita za shi yaƙin Tabuk, wannan yaki kada ne Imamu Ali bai te tare da manzon Allah ba. Annabi ya ce mai, Ali, zama baya, ka riƙa mini Madina, ka maye mini bayana, in te yaƙin in zo. Da annabi ya fita da sahabbai suka wuce yaƙin, sai ana magana hunu hunu Madina, kaman ba ya ce shine namiji ko ne yaki yana kaza ba. Yau da annabi za shi yaki mai wuya, ba ga shi ya bar shi gida da yara kada da mata ya duba Madina ba. Sai ran Imamu Ali ya bata, sai yana son ya gwada ma mutanen, ya karanta, don yayi magana lokacin ba su ji. So yana son annabi ya karantar da mutanen me yasa annabi ya bar shi gida. Sai ya doki kayan yaki ya sa, ya doki takobi, ya hau doki, ya riski manzon Allah. Annabi ce, Ali, ya kuma na ganka nan, ba na ce ka saura gida ba? Ce annabi, ai ana ce kaza kaza kaza. Annabi ce a'a, annabi Ali, koma gida ka zauna, ala tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Allahu akbar. Manzon Allah ce, Ali, baka yadda ba ne a kai ne matsayinka a wurina daidai yake da matsayin Haruna wurin Musa, sai dai kawai ba wani ba annabi bayana ne. A ji maganan gawo, ba Ali bai kai matsayin ya zama annabi ba, innama ba wani annabi ne bayan annabi, balle a ce ma Ali annabi. A ba wai bai kai matsayin ya zama annabi ba ne, saboda bayan annabi Allah ya seal prophet, ba wani annabi ba annabi. So in ka ɗauki wanga hadisi wanda duk wani malamin sunnan duniyan ga ya da wannan hadisi, ana ce mai hadisi na manzila, makamin Imamu Ali a bakin manzo Allah, ba shi ake faɗiwa ba, wanda yana cikin littattafan sunnawa duka. Annabi ya ce ma Ali, Ali, ai matsayinka wurina daidai yake kamar matsayin Haruna wurin Musa. Kaga nan ga in muka zo a cikin Alkur'ani muka duba menene matsayin Haruna wurin Musa, shine Haruna ne khalifan Musa, Haruna kuma ne annabi tare da Musa. Allah ya gama ya aike su, su biyun nan, ya ce musu izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku te ku biyun ga da message na wurin fir'auna. Allah kuma na aiki ne. Nan ce wani ga messenger Allah ne. So annabi ya ce ma Ali, matsayinka wurina daidai yake da matsayin Haruna da Musa ne, balle kai ma ka zama mai annabi kenan. Sun tafi da ka a wurin Haruna, la ilaha illallah. Za ka ga na ɗaya, Haruna annabi ne, wanda mun sani ba annabi bai yiwuwa bai zama masu ba. Wani kana akwai fahimta bambanci tsakanin before ya zama annabi masumi ne ko dai until kana jina?
Eh, yana break, yana break. Bari mu duba ma Sheikh Muhammad Awal Networking shi nan mu ci gaba. Gaskiya yana shiga zurfi fa, yana shiga zurfi cikin bayanat. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Tare da mu Sheikh Muhammad Awal, wato shine naibi na babban limamin Shiyawa na Upper East Region, Ghana. Shi ke kan wannan kujera yau on Qibla FM. Sheikh Muhammad Awal, bismillah, muna jinka.
Yanzu kana ji na?
Muna ji. Na, bismillah, muna jinka Sheikh, ayi bayani. Eh, kaman bai ji mu fa. Salamu alaikum Sheikh, ba ji mu? Eh, yana samun wani network, wani matsalar network ne da ke ba shi wuya. Ban sani ba ko wasu na kiran shi ne. I don't know, amma muna so abin ya zaunu da kyau sannan mu ci gaba domin maganan shi duka ya shiga ciki, bayanin da yake kuma ya fito da kyau. Mu ji point by point argument da yake make da kuma position da yake take kan wannan very important topic. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Sayyidina Ali, manzo Allah ya gaya mishi, kana nan ne kamar yanda wato Harun yake ga Annabi Musa. Wai haka nan yake. Ta wurin ne ya samu matsala. To wannan maganan nan kuma wasu sun ce wai akwai ma'anan maganan nan fa, domin Harun ba annabi ne. Shi sabo ba manzo Allah na compare martaban shi Harun nan yake so ya ce kaman wato Ali kuma yana da shi ba, wai ba nufin manzo Allah kenan ba. Wai nufin manzo Allah dai kaman wani aidin shi ne. Wai yana nufin kaman aidin shi ne, amma ba kaman wai wani wannan irin wani bai da wannan power da shi martaban Harun da wai Sayyidina Ali bai da shi. Haka wani malami ya taba gaya min, wai ba wannan manzo Allah ba yana nufi cewa kaman shi Harun Sayyidina Ali na gaban shi ba. Wai domin bai yiwuwa kai da ba annabi ba ne a zuwa ce kana gaban wani ba annabi. She dai a ce wani ba annabi na gaban wani ba annabi, class ke da. Amma wani ordinary person a doko ka zuwa ce kana gaban, wai it's, wai ba haka, wai annabawan nan daban ne. To amma yanda na fahimce bayanatin da Sheikh Muhammad Awal yake mun on Qibla FM, kamar yana so ya imply kaman da matsayin ma ciki Sayyidina Ali yana gaban sa wato Annabi Harun. Inda haka nan kuma ne ya fito karara sai ya faɗi, mu sami shi on the record, mu duba kuma abin da zai bayar na reasons da yake da shi. Shi sa mun move ahead within wani minute or two. Muna ƙoƙari mu dawo da Sheikh Muhammad Awal mu ci gaba da wannan tattaunawan ga. Domin a lokacin mu bai da yawa, muna so mu speed up things ya so mu yi magana na. Shi yasa technicians da suke tare da Sheikh Muhammad Awal su yi ƙoƙari su helping shi out, su ba shi wani assistance ya samu ya magance matsalar networking shi nan, mu ci gaba da wannan tattaunawa right here on Qibla FM. Right here on Qibla FM. Kamar da na faɗa, akwai wani bidiyon da aka turo ma Qibla FM inda wani malami ya ce wai Saidina Ali da manzon Allah, Allah ya halicce su, ruhinsu na abu ɗaya ne, abu ɗaya ne from the beginning. Amma da ya turo, wato ya turo ruhin nan ya soma saukowa kasa, bi ma'ana za a zo a haife su. Wurin aihuwan nan ne wai manin ya rabu gida biyu. Rabin manin shi tafi wurin wato Abi Talib, wai rabin shi tafi wurin Abdullah. Daya shi aka haifi manzan Allah, shi zama ba annabi. Wancan shi aka haifi Saidina Ali. Ban taba jin irin wani magana haka ba shi wannan cikin wannan bidiyon nan. Na yi mamaki. Amma Sheikh Muhammad Awal shi kuma somehow ya support maganan nan, amma wato angle da ya ajiye maganan shi nan ya yi a little bit different.
Amma ya support magana, ni ban taba ji ba. Wani abu ne strange, ban taba ji ba. Amma shi wai haka nan ne. Wai haka nan ne. Shi yasa abin ya, inda gaskiya haka nan ne, dai na akwai magana fa. Ga Sheikh Muhammad Awal, in kana ji mu a amsa sallama. Salamu alaikum.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum sharif. Isa far kana ji na?
Muna jinka, muna jinka. Kai kuma kana jin mu, in kana jin mu, bismillah.
Ina jin ka da kyau ma yanzu.
To muna ji.
Saboda yanda topic ne ya ƙarfi, ya kamata masa koya nan in samu na tuwa cikin iko Allah.
Gaskiya ne, muna ji. Bismillah, Sheikh.
Tafi ƙwarai. So ka gani, tun da duniya duka mun yadda kuma haka nan ne, sai za ka tambi duk wani malamin sunnan da ka sani duniya ko wani malamin da ka sani, shin manzon Allah ya ce matsayin Ali a wurin shi daidai ne kamar matsayin Haruna wurin Musa? Ya ce maka eh, don abu ne da ba ya ke wannan magana kamar a ce maka yanzu ga cikin Ghana dare yayi ne, ana ce mana cikin luga na manti kaman albadihi, abu ne da ya zama kaman kowa abin da kowa sani bai da buƙata fara ma kowa. An ga hadisi, kowane malami ya san ga hadisi. To in annabi ya ce haka kuma haka nan ne, ya za mu iya mu gane matsayin Haruna wurin Musa sai ya zama benchmark maganar manzon Allah, kaman Ali kuma na daidai ne wurin manzon Allah kamar da Haruna ke daidai wurin Musa? Sai mu tambayi Alkur'ani. Kur'ani ne fi ka faɗi matsayin Haruna wurin Musa. Kur'ani Allah da kansa ya faɗi wannan. Allah ya faɗi don Musa ya ce, "Allah ka sanya mini waziri na." In an ce waziri, yana dokan matsayin your successor, yana dokan matsayin your helper, yana dokan matsayin your deputy, duk waziri na doka. So ka sanya Haruna ya zama waziri na. Annabi kuma ya ce Ali daidai yake wurina kamar yadda Haruna ke wurin Musa. Kenan Ali kuma me kenan? Wazirin wa kenan? Wazirin manzon Allah. Allahu akbar. Sai Allah zai gwada mana matsayin Haruna. Musa ya ce, "Allah ka bari Haruna ya sharaka ni, ashrikuhu fi amri. Allah ka sharaka Haruna a cikin lamarin da ka aike ni da shinga." Shine me? Lamarin annabci. Kenan Ali kuma na sharaka manzon Allah a cikin lamarin annabcin manzon Allah. Allahu akbar. Ya ce, "Sabida kai nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira." Sai Allah ya buga stamp ya ce, "Na karɓi." Qala qad utita su'laka ya Musa. To sai Allah na faɗi muna gaba aikin da Haruna yayi da Musa. Sai Allah ce, to da zan aika, tun da Musa na karɓi addu'anka, yanzu ina aikan kai da Haruna gaba ɗaya ne. Idhhab anta wa akhuka bi ayatina. Kai da dan wankan nan Haruna da kace ya share kakan nan, to yanzu na yarda kai da shi yanzu ku je da ayoyi na. Wala taniya fi dhikri. Idhhaba, kai da Haruna ku biyun nan ku tafi ila Fir'auna. So kenan dukkan aikin da Allah ya aiki manzon Allah, kenan Ali kuma na participate cikin wannan tafiya, saboda Haruna ya participate cikin tafiyar Musa, kuma matsayin Ali wurin manzon Allah shine matsayin Haruna wurin Musa. Ka taro kan wannan benchmark maganar mun nan. Muna compare Qur'ani ne, maganar Qur'ani da authenticated maganar manzon Allah kan Imamu Ali da manzon Allah. Lokacin ba ce kamar Shi'awa mun yi gulatanci kan Ali, mun ce Ali kaza. A'a, muna gwada abin da manzon Allah faɗi, sai muna dokan Qur'ani muna budewa kan maganar manzon Allah. Sai Allah ya faɗi kamar la, izhaba ila fir'auna faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku je wurin Fir'auna innahu tagha, don yayi ne ya butulce, amma ku yi mai magana, yana rufe su biyu kenan. Annabcin Annabi Musa akwai Haruna da ya participate ciki, haka kuma annabcin manzon Allah Imamu Ali na nan ya participate a ciki. Har zo kai ƙarshe inda da Annabi Musa za shi ya gamu da Allah, ya munajati da Allah. Na ce gamuwa ba kamar ga Allah face to face ba, a'a, za shi inda Allah ya zabi ya zo su hadu wannan, ma'ana ya zo ya magana shi wannan wuri inda aka ce mai ƙarƙashin dutsen tudun Sina. Me Musa ya ce ma Haruna? Ya ce, "Haruna, ukhlifni fi qaumi." Haruna, ka zama khalifa na. Ana ya kawo kalmar khalifa. Haruna, ka zama khalifa na a cikin mutane na. Kenan manzon Allah kuma za shi wa ke zama halifa manzon Allah cikin mutanensa? Imamu Ali. To amma yau ba ina son tabbatar da halifanci Imamu Ali, ina son gwada maka matsayin Imamu Ali da manzon Allah shine matsayin Haruna da Musa. Haruna annabi ne, Musa annabi ne. Manzon Allah annabi ne, amma Ali ba annabi ba ne, amma ba wai bai kai matsayin zama annabi ba. Bal inna ma me ba annabi bayan manzon Allah ne. To tunda Haruna kuma ma'asumi ne, Ali kuma na sai wurin manzon Allah matsayin Haruna wurin Musa, Ali kuma me kenan? Ma'asumi kenan kan wanga aya. Sabida abin da zai kara tabbatar maka da wannan ma kamar Imamu Ali ma'asumi ne, bai da bukatan ta kano. Shine da annabi ya hada su suka zama counterpart Alkur'ani. Koya mutum yake, koya matsayin wane yake wurinka, ba ka iya ka ce don ba wannan magana kamar annabi ya taba gama da mai shi suka zama counterpart da Alkur'ani in ban da 'yan gidan manzo Allah. Annabi na cewa inni tariku fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di kitaballahi wa itrati ahla baiti. Ni annabi ina mai barin ababai masu nauyi biyu tsakaninku, matukan kun riƙa wannan abu ba ku bacewa bayana. Littafin Allah da ahli baiti na, wanda Imamu Ali ne shugaban wannan ahli baitin nan. Mr. Fuad. So tun da littafin Allah ma'asumi ne, ba shakka cikin littafin Allah, bi ma'ana ba wani kuskure cikin littafin Allah, ba wani dagangan, ba wani komin da ya zama wrong cikin littafin Allah, to ba shakka waɗanda suka zama counterpart wannan littafi kuma su ma pure ne. Qur'ani pure ne, su ma ba ka ba annabi bai dokan abin da ke da dauda ya mai da shi counterpart Alkur'ani. Sai san ka duba ka kaman duniya kowa ya yi fada bisa da kasa, maganganu ya tashi, zage-zage ya yi kan batun matsayin Ahlul Bait. Ka sa abin da ya sa? Sabida gama su da annabi yayi da Alkur'ani yana tabbatar da ba matsayin wasa ba ne. Wajibi ne waɗanda annabi ya hada su da Qur'anin nan ya zama sun fi kowa cikin al'umman manzon Allah, saboda Qur'ani ya fi komi, ya fi kowane littafin Allah. To wanda ba shakka in ma muka saya ma for the benefit of doubt, muka sallama taslimul jadal kan maganan Wahabiyawa suna force, suna masa su sa matan annabi cikin Ahlul Bait, in muka ba su ma wannan benefit of doubt, wayan kana ba haka nan ba ne. To amma ka kaman ba su iya su fidda Imamu Ali a ciki, kuma tare da Imamu Ali ne wannan shugaban. So tun da Imamu Ali na cikin waɗanda manzon Allah ya hada su da Alkur'ani, Mr. Fuad, ya ishe ka ka gane matsayin Imamu Ali yana daidai da pureness Alkur'ani. Saboda manzon Allah bai hada abu biyu da Kur'ani ya ce a riƙa kuma riƙa ba bacewa, wannan abu ya zama kamar abu ne da ke da kuskure, ko abun da ke da karya, ko abun da ke da dauda, ko abun da ke da zukanci ko na baka, saboda Kur'ani pure ne, mai ba shakka in harka Kur'ani ba bacewa. Sai annabi ce to a gama su, kuma annabi ce su biyun nan ba su rabuwa. Mana ba ka iya ka riƙa Kur'ani kare ka bar wa'anga Ahlul Bait nan, ba ka kuma ka riƙa Ahlul Bait ka bar Kur'ani nan. Mr. Fuad, lokaci akwai ana ruwa nan ga dewa, don so na kuwa duba akwai wani magana da ke cikin Sahih Buhari, inda malumma sun kwada da hankalin su. A yau da ka ja zan yi magana Sahih Buhari ko Mr. Fuad? Wani hadisi na cikin Sahih Buhari.
Bayan Qur'ani. Na'am.
Wani magana na cikin Sahihi Buhari, so yana ban mamaki me yasa malumma ba su decode maganar manzo Allah su iya su analysis mai kyau su gane. Annabi ya gwada matsayin Imamu Ali da shi, wanda in ba ka zama ka zurfin tunani ba, wallahi ba ka iya ka gane wane ne Imamu Ali. Saboda manzon Allah ce Aliyun minni wa ana min Ali. Ali is from me and I'm also from Ali. Ali daga gare ni ne, ni ma daga Ali ne. Cikin Sahih Buhari, Mr. Fuad. Ka zama ka ji maganan ga?
Muna ji. Muna ji.
Ali daga gare ni ne, ni ma daga Ali ne. Fuad, tsakanin ka da Allah ka fahimci wannan maganan ga?
Bi ma'ana akwai connection kenan tsakanin shi da wato Ali.
Wanga ne malumman tariga ga cewa minka ilaika, wai daga gare ka zuwa gare ka.
Wannan kalmar minka ilaika wai kalmar bidi'a ne, wai in kuka sa cikin kalmar bidi'a.
Ali daga Ai muna laraban ga ai dai larabanci ne, ba ina magana kan matsayin magana ba, ina magana kan larabancin magana, linguistic ma'anan magana.
Na'am.
Kana ganin in annabi ya ce ba shakka me annabi ke nufi, Ali daga gare ni ne, ni ma daga Ali ne. Me ke nufi, Mr. Fuad? Kenan yana son ya tabbatar muna dukkan wani abin da Allah ya bashi, banda wanda ya faɗi, banda annabcin nan, shi ma albarkacinsa Ya roki Allah ya ba Ali kamar yadda Musa ya roki Allah ya ba Haruna. Ya za a ce matsayin Ali wurina kamar matsayin Haruna ne wurin Musa. Tunda Musa ya roki Allah ka bani kaza, Haruna dan wana, kuma Ali kuma dan wan manzo Allah, inda abu ya samu comparative mai kyau. Ali dan wan manzon Allah ne, Haruna kuma dan wan Musa ne. Kaga lamarin ko? Sai annabi ya ce matsayin Ali wurina daidai yake da matsayin Haruna wurin Musa. Sai muka gane cewa lokacin Musa ba kulle annabci ba, yasa Haruna ya zama annabi, domin Allah ya gama su biyu ya aike su wurin Fir'auna, amma da leadership wa Haruna, Musa. Saboda ana samu annabawa biyu lokaci guda, amma guda ke da ƙarfi ya fi guda. Ana samu wannan cikin addinin musulunci, akwai su an yi da yawa lokacin annabawa da yawa kan wannan. Kana fahimta na ko?
Na'am.
To amma manzon Allah shine ƙarshen annabawa, ba annabi ba. So yana gwada mana kama matsayin da Haruna ya kai duka, Haruna masumi ne, Haruna annabi ne, Haruna ne khalifa Musa a rayuwar Musa, Haruna ne kaza kaza. To haka kuma matsayin Ali yake wurin manzon Allah. Ali masumi ne, Ali ne khalifa manzon Allah. Ali ma ya kai matsayin ya zama annabi, amma sai dai ba annabi bayan manzon Allah, kamar da manzon Allah faɗi, illa annahu la nabiyya ba'di, fa shi dai ba annabi bayana. Annabi kanshi ya tabbatar da inda ko annabi bayan sa da Ali yayi me kenan, ya zama annabi kenan, kamar da Haruna ya zama annabi. To sai manzo Allah ya zo ci gaba ya ce kaman Ali daga gare ni ne, ni ma daga Ali ne. Kuma abin da ke ban sha'awa, wanga magana cikin Sahih Buhari yake, Aliyu minni wa ana min Ali. To kana gani manzon Allah kulle magana wane ne Ali? Yasa ko wani mawakin manzon Allah da ake ce mai Farazdak, da ya kalli Ali, ya kalli Ali, ya duba darajojin da manzon Allah ya faɗi kan Ali da ababen da ya tabbata, sai ya ci wani, yayi wani wakan yabon Imamu Ali, yana cewa ulin nuha ajazu an wasfi haidarin, amma wal arifuna bima na zatihi tahu, in qultu annahu basharun fal aqlu tamna'uni wa akhsha Allah an aqula annahu lahu. Kai, Mr. Fuad, ya ce mutane masu hankali sun kasa fahimta, su understand actually wane ne Imamu Ali. Amma arifai wanda suka zama arifai kan fahimta Imamu Ali da kansu sun yi shiru ne suna kallon mutane. Ya ce sabida in na ce Ali mutum ne irin ordinary mutane, kaga magana ya zo na jiya kenan, in na ce Ali mutum ne irin ordinary mutane, ya ce hankali ya ce ba haka ba ne, saboda ai Ali ya yi ababen da ya fi ƙarfin lamarin mutum ya yi wannan abu. Ya ce amma ina tsoro kuma karin zuwan ce ba mutum ban ce mai kamar Allah, ina tsoro wannan, shi yasa na ƙyale ni ma ina kallo Imamu Ali. So Mr. Fuad, ka fita maganan masu yi ma Shi'awa karya, ko mun ce Ali shi ya kamata a bashi annabci, aka yi kuskure, aka zo aka ba manzon Allah, wa an ce Ali Allah ne, wannan dukan magana ne na gata na gata na. Wayan kana muna da wa'anda ake ce musu gulatawa, wannan ba Shi'awa ba ne, su suka understand Ali kamar Ali Allah ne. Yasa a cikin fikihun Shi'awa, in kai alwala, kana jin Mr. Fuad, sai hannunka akwai ruwan alwala, sai ka shake hannun dan gulat, alwalanka ya bata, saboda ka shake mushriki. Qur'ani kuma ce innamal mushrikuna najasun, mushrikai duka ya sun zama najas, sun zama najas, sun zama kamar dafi ne, kamar yadda za ka wani ka cikin kashi, haka nan ka duka ka kama mushriki, shi ma najas haka nan. So a wurin Shi'awan kai alwala ma sai akwai danshin ruwan nan hannunka, zufa zufan ruwan nan hannunka, sai ka shake dan gali gulat, ke ma ka zama alwalanka ya bata, saboda sun ce Imamu Ali Allah ne. Amma mu mun ce Imamu Ali ba annabi ba ne, ba wai bai kai matsayin ya zama annabi ba, saboda ba wani annabi bayan manzon Allah. In ba ka ba ya fi ƙarfin dukkan wani halitta bisa kwad in ban da manzon Allah kadai. Ka san dalili me yasa?
Me yasa?
Allahu akbar. Annabi da ya kalli Ali, da yanda Qur'ani ya gwada matsayin Ali, sai Allah ya tabbatar da Ali ne ran manzon Allah. Ali ne me ya kai matsayin ya tsaya kan positionin ran manzon Allah. A lokacin da Allah ya ce wa manzon Allah ya ce ma Nasara Najran su zo a yi mubahala. Gina cewa Mr. Fuad. Allah ya ce musu, annabi ka ce musu, faman hajjaka Fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibina. Annabi ka ce musu, tunda ka ce Annabi Isa ba yaron Allah ba ne, ba Allah ba ne, sun kiya, to magana ya kare. Su zo kai da su ku mubahala. Ya za a yi wannan mubahala? Ka zo, su zo da yaransu, ka zo da yaranka. Su zo da matansu, ka zo da matanka. Su zo da kansu, anfusana wa anfusakum, kai ma ka kawo, ka zo da kanka da ranka. Ku saya ku yi mubahala, ku nemi Allah ya sine makaryaci. Duba, in mutum bai san Qur'ani ba, larabancin raw larabanci daban ne da fassarar larabancin Qur'ani daban. Duba, Allah ce ka zo da yara. Muna ce mana cikin ka'idan nahu, grammar na Arabic, ana ce mai plural. Plural kuma na farawa da number uku ne cikin Arabic, amma cikin English after one, two duka plural ne, ko ba haka ba ne? Amma cikin Arabic plural na farawa da three ne. So Allah ce ka zo da yaranka, siga ne na jami'i, abna. Da manzon Allah zai zo, kaga larabanci ya ce yara plural yana fara da number uku, sai Annabi ya kawo yara biyu, Hassan da Hussein ya kawo wurin, ba wani yaron da ya kara kuma. So in ka duba raw larabanci, kaga kamar larabancin Larabawa a wurin ya contradict da aikin da manzon Allah ya yi a wannan wurin. So lokacin nan ba duban larabancin, ana duban aikin manzon Allah, don Annabi ne mai fassara Alkur'ani yadda ya kamata. So Annabi shi kawo yara biyu, Hassan da Hussein, matsayin yara. Aka ce ku zo da mata, mata, nisa, mata, jami'i ne na mata. Sai Annabi ya kawo na Fatima kadai a matsayin mata. Ka zo da kanka, nafsinka, anfusana, ka zo da ranka da kanka, su ma su kawo nasu. Annabi ya kawo Imamu Ali ya saya on behalf of the Prophet. Yana tabbatar maka lalle ayan nan da Annabi ya ce matsayin Ali wurina kamar matsayin Haruna da Musa nan, wurin Annabi ya tabbatar da shi mai wurin action da action ya kawo Ali ya aje matsayinsa. Ga Fatima matsayin mata, ga Hassan da Husaini matsayin maza. Ba wani malamin duniya ga Mr. Fuad da zai iya ce waɗanda na faɗi manzon Allah kawo ga ba su ba ne. Ba tafsirin da kan ayan ga, ka ayan kamar cikin suratul Ali Imran ne in bai kuskure ba. Ba wani aya, wani tafsiri na wani duniya daban kan wanga bayani da ba wanda na faɗi gaba. Annabi da zai kawo Hassan da Husaini ya kawo matsayin yara, ya kawo Fatima matsayin mata, ya kawo Ali matsayin shi da kanshi. Nan ga wani ya ce ai don family shi, sai mu ce a wurin batun Qur'ani ba batun family. Wurin explanation Qur'ani ba batun family, yana tabbatar da abun da Allah faɗi. So nan ga Annabi ya tabbatar da Ali ne ke ya kai matsayin ya saya matsayin manzo Allah. Isa fa da akwai wani ba annabi da Allah ya ce shi da matsayin shi ya kai na manzo Allah wurin Allah, a wurin musulmai akwai wannan ba annabi?
Babu.
To in wanda ya saya matsayin Annabi, yana sai ya represent Annabi, matsayin Annabi wurin abin da ya kai ma za a hallaka, in hallaka ne a hallaka, ya saya matsayin Annabi da authority Annabi, zo kai za ka saya matsayina. Kana ga akwai wanda ya kai wannan mutum kuma in ban da wannan annabi nan?
Wannan wa akwai Abubakar ma taba saya, manzo Allah taba ajiye shi, Umar kuma haka nan, sai sa wai ba Ali kawai ba, suna da yawa.
Ko wani wuri da wani wuri ya aje su?
A da zu ka yi magana ka ce manzo Allah ce inda ko wani ba annabi bayan shi da Ali ne. Wa akwai kuma wani hadisi kuma da ya ce inda ko ni annabi bayan shi ne da zai kasance Sayyidina Umar ne. Kaga wisa wai manzo Allah yana magana wani lokaci ba wai ya
Akwai bambanci magana mu na Mr. Fuad.
Na'am.
Jina. Bambanci na inda daban ne, da kai ne kaza kuma daban ne.
Na'am.
Jumla in ya zo da conditional statement, statement ya zo da condition, a ka'ida na ilimin mantiq na cewa ya tahakkaku al-gardi bi tahakkuki shart. Dukkan jumlan da ya zo da condition, to wannan jumlan nan ya zama gaskiya in condition nan ya fulfill. Bari in baka example. Na ce Mr. Fuad, in ka iya ka zo Ghana gobe, na bari ka meet president in Ghana. In dai ka iya ka zo Ghana gobe Thursday, na bari ka meet president. A condition ka meet president shine ka zo Ghana me gobe.
Gobe.
Sai baka zo ba. So yanzu ka meet, an je kai ma da matsayin ka kai ka meet president Ghana kenan ko?
Ba ka fulfill condition nan ba. Na'am.
Condition bai fulfill ba.
Mu yadda ma in annabi ya faɗi, don hadisin da kan shiga tana gasa, amma mu yadda kamar ya faɗi ba. In ya ce inda akwai wani annabi baya da Umar, to gashi ba annabi bayan shi. To Umar kenan ko?
Eh, ai to inda haka nan ne, me yasa kai misalin na Sayyidina Ali? Shi kuma an ce inda
Shi ba ya ce, bai ce inda akwai annabi baya da kai ga a kai ne Haruna na ba, kama ce kai ne Haruna na, amma bambancin kai da Haruna, ji magana na.
Na'am.
Shine Haruna ya kai matsayin da an kira shi annabi saboda lokacin da annabci bai kare ba, amma kai ba ya kira ka annabi don annabci ya kare bayana. So akwai bambanci wannan magana da wanda ke fannin batu Umar na suna da bambanci.
Eh, amma ka tuna kuma
Wannan ana tabbatar da maganar ne.
Wato Sheikh Muhammad Awal, akwai wani lokaci kuma da wai kafin Sayyidina Umar ya shigo musulunci, manzo Allah ya addu'a specifically, ya ce wai yana rokan Allah ya kawo mishi cikin Umar nan guda biyu, su cikin su da ya zo su taimaka cikin aikin musulunci. Shi Allah ya kawo Umar bin Khattab. Addu'ar manzo Allah ne Allah ya karɓi, ya kawo Umar bin Khattab musulunci. Kaga wannan kuma na gwada kaman shi kuma wato manzo Allah ya addu'a ne ya zo kuma ya taimaka kamar yadda kuma Harun kuma ya hidima ya tanye annabi. Kenan. Na'am Sheikh.
Mr. Fuad.
Na'am Sheikh.
Kamar za ka divert topic ba muna compare Imam Ali da Umar ba ne.
Eh, ina baka example ne kamar maganar manzo Allah.
Muna faɗi matsayin Imam Ali wurin manzon Allah ne.
Eh, amma ka
Sabida ka sa abin da sa nake wannan magana nan. In zan shiga maganar kan nan na yi raga-raga da shi har in cikin topic kenan.
Eh, amma kafin ka ci gaba, abin da yasa ni ma na kawo wannan misalai ne domin wanda abin da kake yi zuwa matsayin hujjanka na wasu sun ce wai manzo Allah ya
In ka aje matsayin Umar da kake faɗi wannan Umar, eh Zafat.
Na'am.
Matsayin Umar da kake magana da kai ganna. In ka kawo activities Umar cikin reality addini zamanin manzo Allah, ba ka samun taimako ko gudanar Umar ya ma addinin musulunci.
Eh, amma ba ni dai ba batun wanda za mu shiga cikin one by one mu kawo abin da suka ba, amma kaliman da kake amfani
da shi yasa nake faɗi maka nan, kar ka barin shiga wani topic daban.
Na ji, amma kafin ka ci gaba, wannan magana kake yi zo cikin hujjojin na manzo Allah an same shi ya yi magana kan wasu kuma sabon na haka ne, shi yasa ni dai na dai jefa maka ne domin in dai zaka fita off track ne ka tuna da wannan kuma. Bismillah Shaykh.
Ina so sa rana in maka bayanin wannan, sai mu tafi kan wannan.
Insha Allah, bismillah.
Eh, sa rana in girgiza maka magana ka sun tashi bisa cikin iska, bai da wurin sayawa, yana yawo cikin iska ha ha haka.
Allah kai mu ranan nan.
Amin ya rabbi. Kuma kai ka ce wai Buhari ko Muslim, ka magana ka faɗin nan.
Na'am.
Ba cikin Buhari, ba cikin Muslim.
Amma na cikin sauran littattafan hadisi yana ciki.
Yanzu kai ka ce su biyun nan ne ingantattu.
A ba ha ba ni na faɗi haka.
Kamar Umar ba a same shi wannan wuri ba, kuma magana sunawa.
ni na faɗi Ni ban ka batun wani ingantattu cikin littafi.
Oto, a je wannan gefe mu ci gaba.
To bismillah.
A je wannan gefe mu ci gaba. Na uku, matsayin da manzo ba matsayin Imamu Ali a wurin manzo Allah ba bisa Fuad.
Na'am.
Matsayin kaman su biyun nan ne babannin musulman duka baki da na duniya duka baki da. Amma na baka aya da fassarar da manzo Allah fassara kan wannan aya kan magana nan ga kuma cikin littafin sunnawa in Allah ya yarda, amma barin kai kan wani magana kafin da wurin nan. Manzon Allah ya ce wanda dukkan ina maka magana kowa ya yarda magana, ina maka magana kowa ya yarda ne, bai da batun wai ko Ahmadiyya ma su yarda wannan magana yake balle ma Ahlus sunna, balle yan tarika, balle wane. Annabi ya ce ana madinatul ilm wa aliyun babuha faman arada al madina falyati min babiha. Saboda wanga magana kalima, inda wanga kalima fa da batun Imam Ali ya isa dukkan musulmi ya mai da Imamu Ali matsayi second person bayan manzo Allah cikin musulunci mun ga. Ba wani kuma.
Masala wai wannan hadisin nan bai inganta ba, nan Dr. Tauhidi ma za maka wai bai inganta ba.
Ina ba kawo Dr. Tauhidi don in yi shi wannan magana kan wannan hadisin ga.
Insha Allah. Na'am.
In tabbatar mai manya manyan malumman sun tabbatar da hadisi ya tabbata. Ba shi kuma ilimin hadisin da ke tabbatar da hadisi ya tabbata.
Wow.
Ya don Musa sun ce saboda batun Imam Ali sun ce bai tabbata ba. Musa haka. Ai Musa zuna. Amma muka kwama kan abu mu da juna mun gane ya tabbata ko bai tabbata.
Tabbata ko bai tabbata ba. Na'am.
Eh, a yanzu shi ya ce bai tabbata ba, ya magana shi ya wuce, ma ce ya tabbata zai magana wuce, amma ya za mu iya mu tabbata duniya gane ya tabbata shine in mun zo mun tsaya kan wannan hadisin nan. Eh, mun gane ya tabbata ko bai tabbata.
Beautiful.
Eh, Allah ya samu race.
Amin.
Ni ne birnin ilimi, ni ne birni da Hausa kenan, da English city.
Na'am.
Kama ce a United States, city United States.
Na'am.
Sai Ali ne gate shigan wannan city nan. Amma ka san importance gate, kaman barrier kenan wo. Sai ka zo ka shiga city baka bi barrier ba, don Allah sunan ka me?
Sabi ma'ana kafin ka cross na border kenan, ya kamata shi zai duba documentin ka da komi da komi kafin ka cross ka shiga.
Masha Allah. Sai ka zo ka bi bango.
Illegal, wato penetration kenan, kana son ka
Ka zama illegal kenan.
Gaskiya ne.
Ina so ga wannan, ina so jin wannan ya fito bakin ka, kai illegal kenan.
Gaskiya ne.
So duk wanda ya shiga addinin manzon Allah ba ta Imam Ali ba, wallahi illegal ne. Eh, matsayin Imam Ali kenan. Shine wanda shine gate shiga addinin musulunci manzon Allah. Duk wanda ka zo ka shiga ba ta Imam Ali ba, to ka illegal, ka shiga addinin illegal. Wannan ke tabbatar maka shi yana za ga yanzu a cikin sunnanci ma za ga malami kaza kan abu guda, wani ya ce haramun ne, wani ya ce makruhi ne, wani abu guda wani ya ce halali ne, wani ya ce mubahu ne, wani ya ce kaza. An rasa ga saboda an bi illegal, kowa da hanyar da ya bi illegal, so kowa na faɗi hanyar illegal da ya bi shigar ne. Amma an ka bi janu da hanyar Imam Ali, ka ga abun da kwance ne das guda ne. So matsayin Imam Ali wurin manzo Allah kenan, shi ne gatin shigan manzo Allah. Kuma Imam Allah kanshi ya faɗi, mu ne gatin shigan addinin musulunci. Yasa wanda ya shiga addini ba da gatin shi ba, sunan mai shi barawo. Haka Imam Ali ya faɗi. So yana buƙatar safar gobe ne in ka maka ayoyin Qur'ani ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kaman guda 50 wanda tafsiran sunnawa, gaggan tafsirai suka yarda da shi, ga matsayin Imamu Ali wurin manzo Allah, sannan ga matsayin Imamu Ali ma cikin musulunci a wurin musulmai. Ya yiwa mutum ka yi addinin musulunci manzo Allah nan ba da kaka wurin manzo Allah ba da Imamu Ali ba, ko kuma a'a, ya yiwa mutum ka yi addinin manzo Allah nan kana koro abun da annabi ya faɗi, sai korowanka ya contradict na Imamu Ali, naka nan gaskiya ne. Naka nan ba gaskiya ba, naka nan zukaci ne. Saboda ka sa abin da ya sa zamanin sahabban manzon Allah kaf ba ce ban da wani ko ban da wani, ba wanda cikin su yake contradict da Imamu Ali sai ya saya kan nashi ne, yana barin nashi kama na Imamu Ali. Bari in baka examples da yawa saboda lokacin na farko ana ruwa ne nan, ga ruwan na yi da saura da sawa da sauransu. Kaga na da ya in ka ce littafin Muwatta Malik na Imam Malik. Kana jina ko?
Kibla FM.
Mai suna Muwatta. Muwatta. Kaga wani babi na Kitabul Hudud, littafin da zai gwada mana haddi, kaman a ce wani ya yi kaza, judgment, a ce a yi mai kaza, punishment da sauransu. An kawo wata mata, sahabi ne ya kawo matan wurin Usman, wasu ka ce tabi'i ne. Matan da ya aure ta 6 months after marriage ta haifu. Mr. Fuad, 6 months. Sai mutumin na korowa kaman a musulunci ba inda musulunci ya ce 6 months ana iya haifu. So tun da matan nan ta haifu 6 months after aure, kenan ta zo da cikin na gidan shi kenan. Tunda shi fahimtar shi a musulunci ba haifuwa wata 6. Kana ji magana, ji magana da kyau, Mr. Fuad?
Da kyau, muna ji.
Sai ya kai ta wurin Usmanu, lokacin mulkin Usmanu ne. Da ya kai ta wurin Usmanu, sai Usmanu bin Affan shi ma ya hukunci irin maganar mutumin ne, ce cikin musulunci ba haifuwa wata 6. So matan nan ta zo da cikin nan gidan shi ne, so a je a jefi matan, a je mata rajam. Allahu akbar. Da Usmanu sabin manzo Allah ne.
Kuma ya zama da Annabi, ko ba haka ba ne? Ya ji tafsirin da Annabi ya ma Alkur'ani, ya ji, ya ji, ya ji, ya ji, amma ya ce cikin Musulunci ba haifuwa wata 6. On their way going sun gamu da Imamu Ali, sai matan ta koro ma Imamu Ali, Imamu Ali, fabe ni za a yi mini hukuncin karya da gaskiya na. Na mata mata menene? Ta ce na haifu wata 6 gidan mijina, mijina ce na zo da ciki ne kan wuri Usmanu, Usmanu ce a ta a jefe ni. Imamu Ali ya bi Usmanu. Amma shi Usmanu ya ce eh, na gamu da wata mata kaza kaza kaza, ka ce a ji a jefe ta. Ya ce eh. Kamar ce me yasa? Ya ce saboda ta haifu wata 6 bayan aure, wannan kuma ba ta zo da ciki. Imam Ali ce a ana haifuwa wata 6 a ka'idan Alkur'ani. Amma Usmanu sahabin Annabi ne. Ya ce wai ba haifuwa wata 6 a Musulunci. Imamu Ali ce mai ana haifuwa wata 6 da Alkur'ani, kuma zai mai bayani. Amma in ka buɗe Kur'ani daga Fatiha, Annas, Zaban, ba ka ga aya da ya fito clear haka ya ce kamar wata 6 ana yi a haifu. Aya clear ba shi nan. Amma Imamu Ali ce mai da Kur'ani zai mai bayani. So zai mai subtractions da additions da multiplication, Alkur'ani ya bashi ansa. Wannan zaka kamar ilimin Kur'ani daban-daban ne, saboda sai ka nuta ka samu waɗanda suka san Kur'ani. Number one su ne Ahlul Bait manzo Allah, su karanta da ke Alkur'ani. Imamu Ali ce mai cikin Alkur'ani wani ayan Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran, dokan ciki har aje a haifi yaro a fidda shi mamma 30 months. 30 months, riƙa wannan magana nan, 30 months, Mr. Fuad.
Na'am.
Sai ya ce mai wani aya kuma Allah ya ce wal walidatu yurdi'ina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Matan da ke shayar da yaransu su shayar da yaran nan at the period of 2 years su cika shayarwa. Sai ce to nan ga ya ce period shayar da yaro mamma 2 years, nan kuma ce period dokan ciki har a fidda yaro mamma 30 months. Ya ce in ka fidda 2 years, which is 24 months, cikin 30 months nawa zai saura? Ya ce 6. Ce to ce nan an ya haifu 6 kenan. Usman ya ce lalle eh Qur'ani kenan. Sai ya accept, yayi maza maza ce a bi matan nan a ji a duba kuma da matan nan. In ji Imam Malik, shi littafin Imam Wata Malik, ya ce da haka dan gaskiya an tun jefi matan nan ta mutu. Da what? So kana ganin in Usman da kanshi na bukatan bayanin Imamu Ali a lokacin tun shi ya ma zama da manzo Allah, ina ga yan yanzu yanzu na Usmanu kenan. Kuma cikin tafsirin Ibn Kathir, a dai ka san Ibn Kathir ba shi'a ba ne ko? Babban bawabi ne.
A shi wai bai declare ba, shi dai musulmi ne, wai bai declare ya ce shi ba ne.
A wai aba Almaji Ibn Taymiyyah kenan, babban bawabi ne.
Shi Ibn Kathir nan?
Eh, almaji Ibn Taymiyyah ne.
Okay.
Kuma ba rikakken almajirin shi ba, riƙa baka to rikakken almajirin Ibn Taymiyyah.
Amma wai yana da balance, wai independent, yana da very balanced.
Bai da wani balance, bawabi ne gazas. Cikin littafin shi mai suna Tafsirul Qur'anul Azim. Tafsir wannan ce mai tafsir Ibn Kathir. In zan baka ire-ire wanga cikin tafan mu na baka su more than thousand, amma ina son baka inda wani bai ce na shi'a wani aya ya nashi. Ibn Kathir ya ruwaito sababiyan saukowa azam Qur'ani ma da muna ce mai asbabun nuzul, da ana cewa abun da ya faru a aya kaza sauko, ko abun da ya faru a sura kaza, ana ce mai asbabun nuzul. Ga kuma cikin ilimi na ulumul Qur'ani kenan. Ibn Kathir ya ce cikin littafin sa kan suratul Adiyat, wal adiyati dabhan fal muriyati qadhan fal mughirati subha fa atharna bihi naqa, har zuwa ƙarshen aya. Ya ce wai wani balarabe ya zo ya tambi Ibn Abbas daga wurin makamu Ibrahim. Ko Ibn Abbas na saurin makamu Ibrahim cikin Kaaba. Ya tambayi Ibn Abbas menene sababiyan saukowan wanga aya, wanga sura. Shi Ibn Abbas ya bashi dalili, ya ce abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, aya ya sauko, sura ya sauko. Sai ya bar Ibn Abbas, ya ga Imam Ali kuna sai wurin gindin Kaaba, ya ce tambi Imam Ali kuma menene sababiyan saukowan wal adiyat. Ji magana da ya faɗo wurin da san kamar Imam Ali ya san gaibu kuma masu me. Sai ya ce mai kaman ka tambi wani before ka tambaye ni. Bai so ya ce mai gaba da ka tambi Ibn Abbas balle mai ce tambaye ka tambi wani before ka zo nan ga. Ya ce eh, wa ka tambaye? Ce Ibn Abbas. Me ya ce maka?
Ce Ibn Abbas ya ce min sababiyya kaza kaza ne. Ya ce a ba haka bane, amma ban faɗi maka, sai ka cire Ibn Abbas ku zo wurina kai da shi duka. Ya ce cire Ibn Abbas suka zo. Imam Ali tambaye shi kamar Ibn Abbas, ina ka samu tafsirin da kai ma bawan Allah na kace shine sababiyan sauko wannan suran nan? Ibn Abbas ya ce ga Imam Ali ce ba haka bane, saboda gashi dalili kaza, dalili kaza, da mu muka je yaki kaza wuri kaza, shi yasa guduwan dawakan mu suna gudu karab karab nan, Allah ke rantsuwa da darajar wa'annan dawakai a cikin yaƙin Allah, shi yasa ga dalilin saukon wannan sura. Sai Ibn Abbas ya ce ma wannan balarabin nan, ni da kai duka mu barna wannan wuri kana Imam Ali. Cikin littafin Ibn Kasir akwai ga bayanin cikin wurin wanda yana tabbatar maka cewa har sahabban Umar da kansa na cewa Allah kar ka bar ni wani situation da zai zo ya masuwa batun abu ba Imamu Ali lokacin nan. Allahumma la taj'alani fi mu'dilatin laysa fihi Abul Hasan. Allah kar ka bar ni cikin wani situation masuwa na neman a gane wani abu da lokacin da ba Imamu Ali. Saboda lokacin in ba Imamu Ali ba wanda zai fasara, malamin su kenan. Wani sai yau ni kuma na ce Ali nan nuna ni ma na riƙa shi ya gwada mini hanyar manzo Allah. Kana ganin sabon nan ba mu aiki guda ba kenan ba. So matsayin Ali wurin manzo Allah kenan, shine gaidan addinin manzo Allah bayan annabi, shine wanda ya zama ya participate annabi a cikin aikin annabcin annabi, shine wanda ya saya matsayin ran manzon Allah, shine wanda ya kai matsayin da har Allah da kai shi ke yaba Imamu Ali a filin yaki. Ana jin muryar mala'ika yana cewa la fata illa Ali wala saifa illa Dhulfaqar. Imamu Ali ne wanda manzon Allah ya gwada tsakanin sahabbai duka kaf. Ali ne kadai wanda yana da stamfin da ya yarda da Allah, Allah kuma ya yarda da shi. Sauran nan suna nema ne Allah, amma Ali shi Allah ya to yarda da shi. Haka manzon Allah faɗi cikin Sahihi Muslim. Da aka je wani yaƙin
da wannan Sahihi Muslim kuma akwai inda aka ce wai mutane 10 an ba su aljanna, yana cikin Muslim da Buhari.
Ba shi nan, ba shi Sahih Muslim.
Ba shi cikin Buhari kuma.
Ba shi Buhari, ba shi Muslim.
Ah, wannan maganar nan.
To ka tambaya ko ka dai muka kawo sai mu gane ga inda yake.
Ya kamata mu bincike magana domin wannan kuma
Al-ashara al-mubashsharuna bil janna ba cikin Sahih Buhari, ba cikin Muslim. Ban son ce maka kai kare ba cikin Sahih sita nan duka ma.
Ba shi ciki.
Eh, Sahih sita na maruka ban taba akwai ciki ba.
Yasa su ba su da approval da Sayyidina Ali ke da shi na shi nashi daban ne.
A shi ba ma ba shi an kafin aljanna, amma shi aljanna an ce wanda shi Allah da kanshi ya yarda da shi.
To sauran da aka ce da Allah ya ce ya yarda da su, ya yarda da su, su ma sun yarda da shi na. Ai Sayyidina Umar, Abubakar duka suna ciki, wannan kuma Qur'ani ne.
Wannan an yi magana jama'a ba fi da sunan wani ba, wanga da Imamu Ali personal manzo Allah ke akwai bambanci.
Eh, amma wani ka ce Allah ya yarda da shi nan tunda Allah kuma sun shiga ke.
Mr. Fuad, Mr. Fuad, Mr. Fuad.
Muna jin bayani shai.
Aiki ne aka yi. Wannan aikin kuma da za a yi ma lokacin ka duba nauyin aikin kaga wanda ake suna wasu ma ba su wurin nan. Kuma an tambi sahabi wanda ke cikin wannan aikin nan. Ya ce aka ce mai ka samu yaddan Allah, Allah ce ya da kai kayi ma annabi mubaya. Shi so yi Buhari no. Shi so yi Buhari ka tambaye shi. Kayi ma annabi mubaya ƙarƙashin shajara a Ridwan kayi kaza. Allah ya ce hey aboki. Wallahi Allah ya faɗi, amma abin da muka yi ka sa abin da muka yi bayan annabi kan wannan alama ka sa abin da muka aikata. Sahabin da ke cikin wannan mutanen no shi yana doubt kan shi ma saboda yana gwace yana tabbatar da an aikata aiki da yawa bayan manzo Allah, ma wangan nan direct ne annabi ya nuna shi kada ya ce kan ga wuri ne da Umar da kanshi ya ce ji maganar Umar ya faɗi kan wannan maganar nan. Wai shi bai taba so a bashi tuta na yaki ba sai wannan rana, saboda maganan da manzo Allah faɗi kan wannan bawa Allah da za a bashi wannan tuta cikin Sahih Buhari da Sahih Muslim. Haka Umar ya faɗi. Ni ban taba rokan tuta a bani ba sai wannan rana saboda darajar da manzo Allah faɗi ma wanda za ba tutar nan. Don annabi ya ce la'utiyanna rayata gadan li rajulin yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasulahu. Gobe Allah ya yarda da lokacin annabi ya aiki Abubakar ne ce ya buɗe wannan gate na Haibar, garin Yahudawa wanda ke ausar Madina kana, ya je ya kasa ya gudu ya komo. Ya aiki Umar, Umar ya ce ya kasa ya gudu ya komo. Annabi ce to ba damuwa, gobe na doki tutan yaƙin nan in ba namiji bawan Allah da Allah na son shi, Annabi na son shi, yana son Allah, yana son Annabi. Umar ya ce wallahi wannan dare bai kwana ba, na yi roƙo Allah har gari ya waye a ce ni aka ba, saboda sifan da manzo Allah fa. So Umar da kanshi ya attest wannan sifan nan, sifa ne da ya fi wanda ake faɗuwa wani nasu, don ya ce ya roki, bai taba roƙon Allah a bashi ba sai wannan rana, saboda sifan da manzo Allah faɗi. Gari waye manzo Allah ce Imam Ali roki tuta da ba Imam Ali. So Ali ke da wannan stamp cikin sahabban manzo Allah duka kaf, ba wanda ke da wannan stamp. Karshen magana, Mr. Fuad, an yi ma Annabi, Quraishawa sun yi ma Annabi gori, su mai ba'a kamar wanda bai da baya, suna ce mai abtar, kamar wanda saboda yaran Annabi maza duka sun rasu, so Annabi bai suna kamar bai barin baya, suna ce mai abtar, abtar. Inda Allah so da sura dungurungum a ce mai suratul Kautsar, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wa'anda batunka manzo Allah ya dame su suna ce maka abtar na su ne za su zama abtar, ba su da baya, ma kai mun baka baya. Ka duba, Allah bai bari bayan manzon Allah ya saura ta hanyar kowa ba sai ta hanyar Imamu Ali. Isa Ali ne ya haifi jikokin Annabi, daga hanyar su ne genealogy manzon Allah ya saura. Isa ka duba, Annabi da ke son baya, Allah kuma zai bashi. Sai Allah ce Annabi, ai kai kai girma ma, bari mu bari bayan ka ya fito cikin Ali. Sai Ali ya haifi bayan manzon Allah. So wanda yau da shi ake fariya da jikokin manzon Allah, ba ka zama jikan manzon Allah fas in ba ka zama jikan Imamu Ali ba. Wannan kai makaryaci ne. Saboda ta Ali ne aka samo jikan manzon Allah. Kana ganin wanda irin yanda aka zagi manzon Allah ga Larabawa na ma Annabi gori, baka da baya, baka da baya. So tsakaninka da Allah, darajar Annabi na a ce wanga ne ya zama sababiyan samun bayan manzon Allah, kana ganin abun wasa ne wurin Allah? Sai zan Allah kai mu gobe lafiya da kwarar Fuad. Na shi ba ma karatu saboda mu dibiya topic nan kan wani abu guda kuma menene kuma bambancin Annabi da Ahlul Bait, sanan su ne Ahlul Bait. Bari ke gurgurun da aka yi maka ko da mata ba wani ko wuri guda gashin na faɗuwa kan Kibla FM wanda ya yi shiri gobe ya tun zo tun ba mu fara ba mu kwama da shi kan matsayin su wane ne Ahlul Bait. Akwai matan Annabi ciki.
Kana son ka yi na Sayyidina Umar kenan, namiji, lokacin da zai bar Makka je Madina, ya ce wai rana kaza lokaci kaza shi Umar za shi Madina, wanda ya isa namiji tare shi hanya. Kai kuma ka zo kana cewa gobe ka fito.
Ka za mu ka bari ya.
Ka kai Sayyidina Umar namiji namiji.
Abin da kamar na gado ma'anar shi.
Na'am.
Kurun kan kus kenan kai kamar ya gata gata ce kurun kus kan kus. Shi kenan kai nan.
Magana na yi game da Sayyidina Umar.
Magana da fari nan. Eh, sunan shi kurun kus kan kus.
Abin da yake duk duniya kowa ji tarihin nan ka ce wai gata nan gata nan ne.
Mr. Fuad, duk duniya kowa ji sunan dodo ai, amma ba taɓa samun wani abu sunan shi dodo a kai na halitta sunan shi dodo, amma duk duniya kowa ji dodo.
Sai ta kana abin da ya sa kaga wannan
Jin abu daban ne da abu ya tabbata kuma daban ne, Mr. Fuad. Yana buƙata a tabbata don saboda in Umar ya faɗi haka, Mr. Fuad, in Umar ya faɗi haka.
Na'am.
Shi kaɗai ma kenan ya sai shi faɗi musu aka waje shi kaza, wanda ke son kaza ya biyo shi. Sai ya za a zo a ce an gamu yaki da inda akwai sabai ko Umar ya gudu.
A'a, kaga da zu ka yi amfani da wannan kalmar nan kace wa manzo Allah ya aike Sayyidina Abubakar ya je ya kasa ya gudu ya dawo, Umar ya kasa ya dawo, sai aka tura Sayyidina Ali shi ya je. To wannan gudu da kake use kalmar gudun nan, sai ka ce sun zo back to Madina suka bi reinforcement. Wannan ba guduwa ba.
A sun gudu ne. Sun gudu ne.
Ko ka strategically ka zo ka karɓi reinforcement, wannan guduwa ne.
Sun karbin da suka zo sun karbin.
Ai reinforcement ne su Sayyidina Ali duka na cikin shaka ja ka karkare aikin na yi.
A da Imam Ali shi nan ba da Imam Ali shi gudu ba Abubakar ba Umar shi ba su bai su Annabi sun bi su ce ba.
Eh, ai
sun fasa sojin sun gudu, sauran kuma su gudu.
A'a, wani lokaci cikin military ma, cikin military in ka wanga generals suka zo aka bar wasu daban kuma su je domin wanga su huta. Shi wasu sababbi kuma su te. Akwai reasons. Na'am, Sheikh.
Buhari da kanshi ya tabbatar da Umar ya gudu wurin yaki da baki Umar. Cikin Sahih Buhari, Umar ya gudu wurin yaki.
Cikin wannan littafin nan da inda yana cikin dai gaskiya ba zan yi gadama domin wani littafin da wai bayan Kur'ani shi wannan littafin nan.
Yana barin baka inda yake cikin Sahih Buhari. Waldo bari ka ba ma yanzu na baka inda yake. Ka je ka duba Sahih Buhari, kitabu tafsir, kitabu tafsir. Kan ayan gana Wa yawma Hunainin iz a'jabatkum kathratukum falan tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina. Te ka duba hadisin da Buhari ya kawo kan ayan ga, yana tabbatar da ranar Hunain Allah ya ce an gudu. Suwa suka gudu? Buhari ya kawo har ya mutu sunan Umar ciki, Umar ya gudu. Sun zo an tambayi Umar na gudu yana hawan tudu ma, an ce Umar yaya kana gudu ga musulmai? Ce a lamarin musulmai na hannun Allah, shi dai za shi yana bidan kashi.
A kaga wannan maganan ga bayan wannan yaki na Umar ya sake zuwa yaki kuma ko bai sake zuwa ba? Allah akbar. Allah akbar. Tambaya kenan na ce bayan wannan yaƙin na da ka ce shi Umar ya gudu, ya sake zuwa wani yaki kuma ko bai taba zuwa ba? Networking shaki.
Ba na ce Buhari ya ce.
Sai nike tambanka bayan wannan narration da ka bayar, yaƙin nan da ka ce an ce ya gudu ne, ya sake zuwa wani yaki kuma ko bai taba zuwa kuma ba?
Nan ina tabbatar maka ya gudu, sai ka ce a sai na tabbatar ga inda ya gudu.
Eh, amma
wanda ya sake ya je ko bai sake ya je ba, ba wannan na tun ni na son tabbatar maka ne ya gudu.
To dai kaga inda namiji da yake ya zama namiji ne, kaga ya sake zuwa yaƙin da kuma inda kamar
ya yanzu ba mun tabbatar da ya ta wani yake sake zuwa.
A kana tambaye ka ce ba za ka ce bai taba zuwa ba. Bai yiwa ce kamar tun wani lokaci bai je yaki kuma ba.
Jinan.
Na'am.
Ban ce maka ban cewa ba, na ce maka ba ina bayanin tabbatar maka ya sa, ina bayanin tabbatar maka ya gudu.
Ya je yaki daban-daban, gobin Allah da na kawo maka wannan yaƙin nan. Sai na Umar ya tafi. To ba ga gan
a zamanin manzo Allah.
Ah, ya je yaki ya a Umar da shaka yaki da yawa mana. Yaki da yawa.
Idan na tabbatar maka nan. Idan buwa.
Eh, Sheikh.
Kan ka shiga topic na ka tona wa Umar asiri ka kara.
Wanda Allah rufa ma asiri, ni zan tona miki asiri.
Eh, saboda ka bar a gane kamar Umar masoraci ne, saboda ba wani yaki musulunci ko guda.
Duba, muna da manya masu ƙarfi Musulunci, Umar, Hamza, Ali.
Jina. Jina.
Wanga duka mazaje. Na'am.
Mr.
Na'am, Sheikh.
Yakin musulunci duka in za akwai muna ce mai mubaraza, kamar a fito a yi face to face one by one.
Na'am.
Kuma shiga juna. An ce wannan mubaraza.
Na'am.
Wannan mazaje ke fitowa su yi. Saboda one by one mazaje ne. Ba ka taba samun cikin ka'idan musulunci na wurin wabiya mawo kamar Umar ya taba ya fito ya yi one to one da wani sahabi, ba ka taba samu.
To baka san dalili ba, ai wani kamar Umar yana buga finals nan ne. Shi yasa in ba ka gan shi ba first round, ba ka gan shi ba second round. Finals ne ya fito. Eh, za wannan ba wani abu A Wannan ba wani magana ba ne in ka ce wai first round.
Ka kare magana ka kare magana. Tun da final sai an gama komai da komai sai a ce su zo su yi daɗin baki, magana ya kare, ka kare magana.
Ko World Cup aka ce ma ba gwanaye nan ke fada finals ba. Kai ka manta ni?
Wani ka zama ka an ce macin World Cup Portugal sun bar Ronaldo na zama bench.
A finals aka je World Cup duka wanda za
su final Ronaldo na bench.
Ah, ai To finals nan ne yake fito sai da Umar.
Ronaldo na bench. Ko Messi Argentina, Messi na bench.
Eh, zan ka ce wai first round ba ka gan Sayyidina Umar ba, finals nan da ya zo kuma ka ba da
Ba ni na ce ba. Idan what?
Eh.
Yanzu kana buƙatar kai maka kawo dalili ke tabbatar da ya fita final. Ana ce maka ba dalili ko dalili tabbatar ya taba ya fita ya yi mubaraza. To kai ma kawo dalili wuri kaza ya fita final. Amma ke kana da maganan ka ne ba kawo dalili.
La ilaha illallah. Allah kan mu gobe lafiya. Ka sha dalilai, ka sha dalilai Sheikh. Na zo maka da su daban daban daban. Domin ka san ya zo wurin wato Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Ali, Saidina Osman, wanga dukan ga wato sojoji ne na manzan Allah da yake.
So yau in summary. Na tabbatar maka matsayin Ali a maganganun manzon Allah. To yau ka gane mu shiyawa duk wani matsayin da muke kallon Imam Ali da shi, innama daga manzon Allah ne samu wannan matsayi, kuma annabi ne tabbatar da wannan matsayi. Saboda ba wani matsayin da ya kai ran annabi, to Ali ne ke sai matsayin ran annabi. So ya ishe ka Ali ne komin manzon Allah lokaci. Da za ka kamar komai da manzon Allah zai shece Ali, komai zai shece Ali. Yanzu Allah ma ya ce ma annabi duk lokacin da baka ya kai wani abu da kanka, to wajibi ne sai Ali zai je wannan abun ganna. So ya kare magana saboda Ali ne Haruna Musa, kaga ya kare magana, ya kare kenan. Tunda in ba Haruna Musa ke, in ba Musa Haruna ke yi, so in ba manzo Allah kuma Ali ne zai yi. Kuma haka ne tabbata zamanin manzo Allah, haka kuma annabi ya ce bayana ma ya kasance until bayan annabi aka yi abin da Aka aikata wani kuma mun zo kan tarihin musulunci, ka ji wannan karatu. Allah samu dace. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Muhammad Awal. A godiya muke da wannan delivery. Ka yi muna bayanat kuma mun process wasu references da ka zo ka present. Ya so gobe muka dawo mun shiga cikin wurin nan insha Allah mu mishi tambayoyi. Amma ni dai gaskiya inda na split da Sheikh Muhammad Awal shine kamar example yadda ya ce manzo Allah ya ce shi Sayyidina Ali yana nan ne kamar yadda Harun yake ga wato Musa. Da wannan comparison da manzo Allah zai yi, yana yin shi ne kaman yana helping shi, amma ba shi kawai ke wannan helping ba. To aka ne kuma ka samu wasu lokuta kuma za ka maka wani maganan da manzo Allah kuma ya taba yin kai Sayyidina Umar, ya taba yin kai Sayyidina Abubakar. Wannan lokacin kuma ba wai yana nufin cewa kamar ba Sayyidina Ali cikin wannan kuma ba, yana magana kan mutane daban-daban haka nan. To wai wannan ba wai ya single mutum ɗaya ya ce kaman kai you on top of sauran duka ba, wai ba haka nan ba ne, wai ba haka ba ne. Kamar yadda ya yi magana nake gaya mishi kamar akwai wato wani hadisi kuma inda manzo Allah ya ce inda an yi wani ba annabi bayan shi da Umar ne. Shi ya ce manzo Allah ya faɗi ma Ali. Shi na ce to kaga nan ga kuma an ce ya faɗi ma Sayyidina Umar. To inda haka nan ne kaga za a ce kaman in manzo Allah ya magana game da cikin su da ya bai ce kaman wasu sauran ba su cancanci ba ko a ba su da wannan qualities da yake su kuma za su iya su inda wani abu haka ya happen a consider su ba. Inda muka split kenan. Ma gobe in Allah ya kai mu da yawancin lafiya mun dawo back onto Qibla FM mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawa. Muna hope dukan ku ku stay blessed from Qibla FM. Muna ce muku salamu alaikum.